Kenan kafirai wani na iya cewa to ai ana iya ba su shiriya, ko ba haka nan ba ne? To me yasa Allah bai ba su shiriya ba? Sai aka ce a su gaskiya ce ba sa so. Da an ja wanda bai son ya gane, wanda bai kaunarka, ko ka kawo bayani, ka kawo hujja, yana karɓa? Bai karɓa. Su ba su da buƙata. Da tunda suna ganin annabawa ba kowa ba ne, ko su sun san ma Qur'anin ba gaskiya ne, amma su gani suke zai hana su jin daɗi. Abinda Turawa suke ce ma mutane, shi musulunci ya bi shi wahala za a sha, ya ce ba a shan giya, ba a zina, ba abin mata, ba a kaza. وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a rana ta biyu ta daurar da muke gabatarwa a nan garin Birnin Konni, wadda take da alaƙa da ashubuhat haulal Islam wa kaifiyyatun radda alaiha ta'silan wa tatbiqan. Shine shubuhohin da ake kawowa game da addinin Musulunci da yadda ake raddi a kansu a ilmance, tare da faɗar ƙa'idodi. Shine ta'sil, daga al'aslu ne, a faɗi ƙa'idodin da za a bi wajen warware wannan matsala, tatbiqan kuma a yi a aikace a gani. To, jiya mun yi karatu a aya ta 6 a cikin Suratul Baqara. Duk da yake shubuhohin da suke ƙarƙashin wannan ayar ba mu samu ƙare su ba, a yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Ayar da muke bayani kanta tun ajiya ita ce aya ta 6 a cikin Suratul Baqara. Mun fitar da shubhohi daban-daban. A yau za mu yi ƙoƙari mu fitar da koda shubha uku, daga nan sai mu ɗan sallala maka mu a yi gaba, saboda shubuhohin yawa ne da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ma'anar wannan aya, in muka dibi ɗaiɗaikun kalimomi da jumlolinta, shine Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, suka bijire, suka ƙi yin imani, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, shin kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ba kai musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su taɓa yin imani ba. Wannan shine fassarar wannan aya a gurguje. To a jiya mun so mu ɗauko wata shubha wadda take da alaƙa da ilimi na nahau, sai lokaci bai ba mu wannan dama ba. A yau kuma za mu fara ɗauko waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya. Bari mu fara da Shubuha ta wato ilimin balagha. Shubuha ta ilimin balagha a nan shine cewa Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, sawa'un alaihim. Sawa kalima ce wadda yake ko ka ɗauke ta ismul masdar, an gane ko? Shi kuma ismul masdar bai iya zamantowa matsayin ma'ana khabar a nan. Akwai abin da ake ce ma niyaba, yana da kyau ɗalibin ilimi ya san shi. Akwai niyaba cikin ilimin nahau, akwai niyaba a cikin ilimin balagha. Abinda ake nuhi da niyaba shine wata kalima ko wani harafi ya zo madadin wani harafi. Domin asalin sawa'un alaihim ya kamata a kawo ismul fa'il ne. Kenan innal ladhina kafaru mustawin alaihim, abu ne wanda yake daidaitacce a kansu, amma sai aka kawo kalima ta sawa, wanda kalima ta sawa malaman balaga suna iya kiran shi al'udulul qur'ani. Duk cikin qur'ani sai kaga duk inda ka kamata a kawo mustawin sai ya kawo sawa, sawa, saboda tahimi wani lokacin saboda tafi sauƙi a wazani, at-takhfif, at-takhfif al-lafzi wa at-takhfif al-ma'nawi. Kaji Allah ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ay mustawiyatin bainana wa bainakum, amma sai kawo sawa'in bainana wa bainakum, fahum fihi sawa. Allah bai ce fahum fihi mutasawuna ba, don ka gane wannan. Abu na biyu, innal ladina kafaru sawa'un alaihim, su waɗanda suka kafirta daidai ne a kansu. A anzartahum, shin kai musu gargaɗi? Am lam tunzirhum, ko baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su yi imani ba. A cikin littafin Fawaid fi Mushkilul Qur'an na Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama, sai ya kawo wata shubha wadda wani zai iya zuwa da ita, shine ya ce fa innal fi'la hahuna khabarun an sawa wal fi'lu la yakunu khabaran. Yace kalima da anka ce wato a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, matsayin labari take na sawa'un, domin shi sawa'un daidai ne. To mine ne yake daidai? Sai an ka ba da labari an ka ce a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ga mai jin larabci sai shiga a ai shi suna, an gane ko, ba a ba da labarin shi da fi'ili, domin shi suna baya yin aiki. Muna ganewa, mai sunan ne yake yin aiki. To ya an kai an ka danganta khabar zuwa ga mi? Zuwa ga suna. To shine sai ya ce ga amsa, taqdiruhu, ga yadda zaka balil masdar huwa al khabar. Masdar shine khabar, ba fi'ili ba. Ma'ana fi'ili kake gani a zahiri, amma khabar kin wato shine al masdar al mafhum min al fi'l. Taqdiruhu, ga yadda za a kaddara shi, sawa'un inzaruka wa adamuhu. Haka na magana take kenan, sawa'un inzaruka, daidai ne gargaɗin da za ka yi musu, wa adamuhu, da rashin gargaɗin naka. Amma sai an ka ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kenan a anzartahum inzaruka am lam tunzirhum wa adamu inzarik. To kaga wani lokaci sai a kawo fi'ili, amma asalin abin da ya kamata a kawo wannan wuri shine mi? Shine masdar. Kenan fa uqima al-fi'lu maqam al-masdar, kama yadda ya faɗa. Yace to kuma shi masdar wani lokaci wa imma an yakuna al-masdaru ma'luman. Kaga nan masdar kin mahdhufun ne, fahimtar shi za a yi, yana iya zamantowa ma'luman Lidalalati fi'lihi alaihi, saboda fi'ilin shi yana nuna shi. Fa yakunu al-masdar huwa al-amil fi al-haqiqa, sai zama to shi masdar kin da ba a kawo ba shine mai aiki. Yace ka qaulina man kadhaba kana sharran lahu, wanda duk yayi ƙarya, ƙaryan nan sharri ce gare shi. Yace fa ad-damiru fi kana ya'udu ala al-masdar al-ma'lum, shi damirin da a cikin kana yana komawa zuwa ga masdar wanda an ka sani, alladhi huwa al-kadhib. An gane ko? Al-kadhib, tunda an ka ce man kadhaba kana sharran lahu, an gane ko? Kenan kana al-kadhibu sharran lahu, amma ba a kawo al-kadhibu din ba. Muna gane wannan ko? Yace to bambancin wannan da na farko da an ka kawo, ya ce wa hadha bi khilaf al-qism al-awwal, fa inna al-amil fi al-qism al-awwal huwa al-madhkur duna ghayrihi, wa ha huna ghayr al-madhkur huwa al-amil. Yace to bambancin su can da an ka ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, kenan al-inzaru shine al-amil. Amma a nan da an ka ce man kadhaba, an ka ce man kadhaba kana sharran lahu, al-kadhibu shine mi? Shine masdar kin da an ka shafi, ba masdarin kana ba ne an ka shahi, masdar kin kadhaba aka shafi. Shi yasa ce a gane bambanci tsakankanin su. Wa imma an yakuna huwa juz'ul amil al-mahdhuf, tana yiwa masdar ya zamanto juz'i ne na amilin da an ka shafi, ba shi din ba ne, ma'ana shi masdar kin tare da wani abu yake wanda suke aiki tare. Wa baqiyatul amil mahdhufa, fa baqiya al amil fi adh-dhahir duna al-fi'l, kinan sai zamanto fa baqiya al-amil fi adh-dhahir huwa al-fi'l, fi adh-dhahir zaka kama fi'ilin shine zahiri, wa laysa kadhalika. Ka qawlina tasma'u bil mu'idi khairun min an tarahu. Wani mutum da ake ce ma al-mu'idi, masal ne wanga, sai ka nemi littafin Jamharatu Amsalil Arab, wani littafi ne wanda ya tattaro karin magana da Larabawa da sauran littattafan da aka yi kan wannan. Kaga yanzu aka ce tasma'u bil mu'idi khairun min an tarahu, ni zaka fahimta? Dole sai an yi maka bayani. Al-mu'idi wani mutum ne cikin Larabawa, yana da babban murya. Idan yayi magana baka gan shi ba sai ka ji tsoro. Amma ashe dan kirci na, bai da kiba, ramamme na. To in ka gan shi kuma sai ka rena shi, mutum da wanda bai wuce kamar ka busa iska bai faɗi, amma murya Allah ya bashi mai ƙarfi. To shine Laraba suke cewa tasma'u bil mu'idi, ka ji labarin mu'idi ko ka ji sautin sa, khairun min an tarahu, shine mafi alkhairi da ka gane shi. Taqdiruhu an tasma'a, kina an tasma'a bil mu'idi, fa khairun huwa khabarun an an tasma'a. Kaga tasma'u fi'ilina, amma hakikatan ba shine ke aiki ba, asalin shi juz'i ne, fal amilu huwa al majmu', ma'ana sai an ƙara an tasma'a bil mu'idi, kenan sam'uka bil mu'idi khairun min an tara. Sai zama to shi fi'ili juz'i ne tare da an, sai an kawo an sannan yake komawa masdar, sannan sai shi aiki. To kaga wannan zai baka a gurguje cewa abin da ake nufi wani lokaci masdar yana iya zuwa ko kuma fi'ili yana iya zuwa ba shi ake nufi ba, masdar ake nufi. Sannan kuma shi masdar kin nan yana iya zamantowa an fahimce shi ne ta fuskar siyaƙin zance, kuma shi ne ke aiki. Ko kuma tana yiwa a'a wani masdar na wani fi'ilin ne ke aiki, ko kuma a'a shi fi'ilin dole sai an ƙara mishi wani abu sannan yake komawa masdar. Irin wannan bayani in ana yin shi na nahawu ba kowa yake gane shi ba, kuma musamman 'yan ƙur'aniyuna. Kun san mutane ne masu yawan gitto ma abin da an ka faɗa ko da ba su da dalili. To a Alƙur'ani akwai shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ba waccan an sundukum anil masjidil haram ba, an ta'tadu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ce mi? I'dilu, sai ce mi? Huwa aqrabu littaqwa. To i'dilu huwa madha?
Al'adlu al-mafhumu min al-fi'li i'dilu. Domin i'dilu kamar a ce ne al'adlu aqrabu littaqwa, sai ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ai al'adlu aqrabu littaqwa. Kenan sai zamanto nan huwa yana komawa ne zuwa ga fi'ili wanda an ka fahimta daga mi, yana komawa ne zuwa ga masdar wanda an ka fahimta daga fi'ili na i'dilu. Wanga alqur'ani ne, ba hadisi ba ne balle ka karyata. Allah ya kyauta. To almuhimmu dai, innal ladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, duk ɗai ne a kansu, a anzartahum, shin kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su taɓa yin imani ba. Shubha guda ta yi saura wanda nake son in ɗauka a ƙarƙashin wannan aya. A anzartahum, menene a anzartahum? Wannan alhamza wace iri ce? A istifhamiyya ko menene istifham? A da Hausa menene istifham? Tambaya. Ko ba haka ba? Wanga karatu ne wanda za a yi don a fahimta, ba a rigima ciki. Tambaya ko? To idan ka tambaye abu, mi kake son? Ka san abin, baka san shi ba, kana neman mi? Kana neman amsa. To nan wa yake magana? Eh? Allah ga magana ko? Tunda Qur'ani magana Allah ce. Ku bar ja da baya, son da muka yi mu gane, saboda wata rana za a zama da wannan shubha. In kana gudun ka gane shubha, to yaushe zaka gane ta? To yanzu Allah na ga magana, to shi kuma Allah ya san komai. Wallahu bi kulli shay'in alim. To kuma sai ce a anzartahum. Shin yanzu shi Allah bai da ilimi na yake tambaya annabi, ko kakana harkar ga take? Mu maido hankalinmu. Shi yasa cewa za ka yi ta karatun nassi haka sagaga, radda an ka zo da wata shubha cikin aya guda ake tsaishe ka. To nan shine cewa tambaya a cikin Alkur'ani ko a sunna ko a Larabci tana iya ɗaukan ma'ana sun kai guda 30. Tana iya ɗaukan ma'ana nawa? 30. Kenan akwai abin da suke ce ma al-khuruj an muqtada zahir. Shi al-khuruj an muqtada zahir shine abu ya fita daga siffar shi ta zahiri wadda ka sani. Muna ganewa cikin Qur'ani, kun ga yanzu kamar da anka ce sawa'un alaihim, sai mun ka ce asalin shi mustawin alaihim. Kaga kenan kalima ta sawa'u an juya ta da wata kalima. Kuma muka kawo dalilin da yasa yana daga cikin asbab, wallahu alam, shine at-takhfif li'annaha akhaf. Na biyu, a anzartahum, sai muka ce fi'ili ne amma masdar ake nufi. Kenan a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, sawa'un alaihim inzaruka wa adamu inzarik. Kaga al-khuruj an muqtada adh-dhahir. To shi al-khuruj an muqtada adh-dhahir, kalimomi da dama zaka samu cikin Alqur'ani suna da irin wannan. Shi yasa ma wasu malaman balaga sai su ce, me yasa ba a kawo kalima kaza ba sai aka kawo kalima kaza? To a nan tambaya ta zo, kuma wanda yake yin tambayan nan ba abin da ya jahilta shine Allah subhanahu wataala. Ba a ce akwai abin da Allah bai sani ba. Da ka ce akwai abin da Allah bai sani ba, ka hita daga cikin musulunci. To kuma ya ce a anzartahum, kuma wanda aka tambaya fa wane ne? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi Allah akwai abin da bai sani ba sai ya tambaya annabi? Ka taba tsayawa kai tunani akwai shubha wannan wurin? Ka yi tattalin amsar da zaka bayar? To sai ka gane cewa al-istifham qad yakhruju an muqtada al-zahir. Tambaya tana iya fita daga asalin abin da an ka gina ta. Asalin tambaya shine neman mi? Neman sani. Amma nan ba neman sani ake yi ba. Nan ana kiran as-su'al litaswiya. Rike da kyau. As-su'al huna, al-istifham huna limadha? Litaswiya. Dan a nuna maka abubuwa duka ɗaya ne. Wani na iya cewa, ya za a yi a ce tambaya tana ɗaukar ma'ana fiye da 10 ko 20? Ko ma cikin littattafan balaga da usulul fiqh za ka gani irin wannan. Tunda wagga tambaya in mun fassara ta a zahirinta ba ta tahiya. Bai yiwuwa a ce akwai abin da Allah bai sani ba sai ya tambayi annabi. Bai yiwuwa.
Duk wani ilimi da an ka samu, to daga wajen Allah yake. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To nan sai zaman tona as-su'alu ma'anahu at-taswiya, duk dai sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. As-su'alu huna lit-taswiya, dan Allah ya san wanda zai yi imani, Allah ya san wanda ba zai yi imani ba. Shin mun gane wannan ko ba mu gane ba? Irin wannan ya zo a waɗansu wurare, zan baka misali a cikin Suratu Ibrahim. An gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce wa barazu lillahi jami'a faqala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'a fahal antum mughnuna 'anna min 'adhabillahi min shay qalu law hadana Allahu lahadaynakum sawa'un 'alaina ajzi'na am sabarna ma lana min mahis. Kaga sun kace sawa'un alai, sun kace ajzi'na, ai ba tambayar kansu suka yi ba, sun san da ko sun yi hankuri ko ba su yi hankuri ba, uwa su ɗai uban su ɗai. To nan as-su'alu litaswiya, dan ba tambaya Allah suka yi ba Allah ya ba su amsa, ba mala'iku suke tambaya ba, ba kawunan su suke tambaya ba, don sun san hakikanin abin da suke a cikin shi. Shin mun gane ko ba mu gane ba? To wannan aya sai mu barta a haka. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sai mu je aya ta gaba. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun azim. To bari mu fassara kalimomin kafin mu je zuwa ga raddi zuwa ga shubuhohin. Khatama Allahu, Allah ya, malaman zauri sun ce Allah ya yumke zukatansu, yumkewa wagga Hausa in ba a zauri ba za ka ji ta ba. Eh, amma ka ce khatama Allah, kana iya cewa Allah ya sanya ruhi. To ga an ce an sanya ruhi, kowa na iya ganewa, amma an ce an yumke, to wanga sai zauri. Shi yasa karatun zauri yana da muhimmanci, ɗalibin ilimi ya san yadda ake fassara kalima, ko mu ce karatun soro in ba mutum bai gane karatun zauri ba. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya sanya rufi akan zukatansu, daga al-khatmu ne. Wa ala sam'ihim, kuma Allah ya sanya rufi akan mi? Jinsu. Wa ala absarihim ghishawa, akan kuma ganinsu akwai wani rufi. Ɗiɗɗiɗɗib kenan, ido ba su gani, zuciya ba ta gani, kunne ba su ji, an zan ɗiɗɗiɗɗib kenan. Sai Allah subhanahu wata'ala ce wa lahum azabun azim, suna da azaba wadda take azaba ce mai girma. Allah kai mu tsari. To kamar yadda muka sani, duk ayar da muka zo a kanta in za a fara raddi akan shubuha, abu na farko shine ilmul munasaba. Shi ilmul munasaba menene alakar aya da ayar da ta gabace ta ko ayoyin da suke gabace ta, shi ake kira maza ilmu al-munasaba. Wanda kuma in baka san shi ba, su Turawa suna cewa da makiya Qur'ani a hargitse yake, ana tsakan magana kan wani abu sai a shiga wani abu. To ya kamata a nuna a'a ga dalilin da yasa wannan ayar ta zo bayan wannan. Kenan wannan yana da alaka da ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya. Galibi muna amfani ne da littattafai guda biyu waɗanda sun tattaro duk irin waɗannan shubuhohin tun daga farkon Alkur'ani har ƙarshensa. Na faɗa tun jiya a wani littafi na farko, Ar-Rabt wa Tanasub baina ayatul Qur'anil Karim na Muhammad Sayyid Madi. Littafi na biyu kuma At-Tanasub baina al-Ayat na Faiz bin Sayyaf As-Suraih. Wannan littafai guda biyu in ka same su, duk ayar da an ka kawo shubha kan alakarta da ƴan uwarta sai ka duba. Bal yanzu kana fitarwa da izinin Allah. Eh, gara mu gaya muku waɗannan littafan ku neme su. To bari mu ji munasabar da akwai. Mai littafin Ar-Rabt wa Tanasub bayna ayatul Qur'an al-Karim yake cewa da ya zo ƙarƙashin wannan aya, ya ce wa ba'da an bayyana Allah, bayan Allah ya bayyana annahum la yu'minun, kafirai cewa ba za su yi imani ba, akhbara huna, sai Allah ya ba da labari bisababin ladhi li ajlihi lam yu'minu, dalilin da yasa ba su yi imani ba, wa huwa al-khatmu, shine rufi. Ka san komi in an ka ce kaza, Yana buƙatar mi? Sababi ko? In ka ce zan yi, ana iya tambaka ce don mi za ka yi, ko haka da ba ne? In ka ce ban yi, sai a ce mi? Don mi ba ka yi? To da za ka samu irin wannan, ka buɗe makanka ƙofa ta ilimi. Duk wani abu in ya zo cikin ƙur'ani, wani fi'ili an tabbatar da wani abu ko an kore wani abu, to sai ka tambayi me yasa aka tabbatar da shi, me yasa aka kore shi. Kaga mawdu'an da zaka fita da su suna da yawa. Mun ji wannan da kyau ko? To ma'ana la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Limadha? Kamar wani ya tambayi Allah me yasa ba za su yi imani ba, sai Allah ya ce khatama Allahu ala qulubihim, ay li ajli al-khatm alladhi ja'alahu Allahu ala qulubihim. Kaji sai ta zamanto kamar abin da suke kira jumla wato ta'liliya, mai bayyana sababi, ko jumla sababiyya. Mun gane wannan da kyau? To sai mu je littafi wanga na Fa'iz As-Suraih, shi da yake yafi faɗaɗawa, wani lokacin yana kawo littattafai masu yawa, duk da yake yafi wahalar samu. To nan da ya zo khatama Allahu ala qulubihim, sai ya kawo magana, in gani magana daga cikin littattafai kusan guda uku. An gane ko? To dukkan su za mu dan taɓa bayani daga cikin su. Magana ta farko ya ɗauko ta ne daga cikin littafin Nuzamud Durar fi tanasubi bainal ayati was suwar na Imam al-Biqa'i. Shi wannan malamin yayi littafin shi ne don ya nuna maka munasaba tsakanin aya da aya. To shi kuma wanga littafin sai ce a'a, duk malaman da suka yi bayani kan munasaba tsakanin aya da aya, ya zaɓi littattafai sun kai kusan guda 20 in ban manta ba, ko 23, duk abin da suka faɗa sai ya kawo galibi. An gane ko? Saboda ya nuna maka cewa ga maganganun malamai daban-daban kan wannan mas'ala. To maganar Imamul Biqa'i, lamma bayyana Allah subhanahu wa ta'ala fil ayati sabiqa, da Allah ya bayyana a cikin ayar da ta gabata, annahum la yu'minun, cewa su kafirai ba za su yi imani ba, nasaba an yukhbira fi hadhihi al-aya, ya dace a cikin wannan aya, bisababi alladhi nasaba an yukhbira fi hadhihi al-aya, kinan ya dace Allah ya ba da labari a cikin wannan ayar, bisababi alladhi li ajlihi lam yu'minu, dalilin da yasa ba su yi imani ba. Larabawa suna da karin wani magana, sun kace idza urifa sababu batala al-ajab. In an ka san sababin abu, dalilinsa, kuma mi mamaki ya ƙare, ko ba haka nan ba ne? Abu duk in ka san dalilin shi ba zai baka mamaki ba, ko ba haka nan ba ne? Yaro annan cikin mutane yana rashin kumya, ko ba haka ba? Sai ka yi mamaki. Amma yanzu misali in ka san akwai baban shi ga wuri, abin da baka mamaki? Bai baka mamaki, saboda tana yawa dan manya ne. Inda ba dan manya ba ne, tana yawa zai shaka shi. Ko in baban shi na ga wuri, ana iya a bar shi saboda mi? Saboda baban shi. Shi yasa yaro in yana abin da bai dace ba, to in akwai nashi ga wuri babba, sai ya ci gaba da yi. Amma da wannan babban ya daga, da an yi mai kallo guda shi da barin wurin, ya san ba kyau. Oh, to Allah ya kyauta. Sannan kuma ya kawo magana ta biyu game da munasaba tsakankanin wannan aya, sai ya ɗauko ta a cikin littafin At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur. Littafi ne mujalladi 12, kowane mujalladi ya kai safha 500, 600, akwai ma mai 700. Sai ka same shi, tafsiri ne wanda an kai don balaga ta Ƙur'ani, wanda yi shi a Sheikh Muhammad Tahir Ibn Ashur at-Tunisi, mutumin ƙasar Tunus na. Balaga dai ta Alƙur'ani, to wannan littafin ya yi fintinkau don ya haɗo littattafan da sun ka gabata. In taba'a Tunisiya ce, kana iya samun ta jika 150. An gane ko? Yawwa, akwai ita ta adda arha, mai saukin kenan. Akwai taba'a ta Darul, ina ganin in ban manta ba, ko Darul Hajjar ne ko Darul Ibn al-Jauzi ne, na dai mance. Ita kusan tana kai jikan nan 250 zuwa jikka 300. Sai ka samu ka sai ka aishi. Ah? Kun san munan ba mu waye masa littattafai ba. Wani lokacin kuma saboda babu hali. Jikka 300, mallami na da jikka 300, ai ya kai su ga littafi akwai waya. Tunda sai shi dibi buhun masara na hawa, sai an hada da na shinkafa.
To abincin wata 6 ko shekara guda a ce malami ya sa cikin littafi guda, akwai wuya. Babu da hali ne wani lokaci. Kuma ko akwai halin, wani ba kowa adda zuciya ta sayi ba. An gane ko? To shi yasa wani lokacin kuma masu halin mu su waye masu gina maktaba ba, wadda ɗaliban ilimi da malamai masu da'awa za su zuwa su yi nazari, su rubuta abin da suke buƙata. Shi yasa abin namu, ko muna son wasu abubuwa na ilimi, ba su yi wa ƙasashenmu saboda babu littattafan. Akwai littafi guda jikka 500 yake. Akwai wani tafsir, na manta sunansa, a tafsirul, mi suke ce mishi, mawsu'atut tafsir, wajen mujalladi zai kai mujalladi ko 100 na, mujalladi 100 kusan. Sayo shi ɗai kahin a ɗauko shi ya kai 300 da wani abu. To har shi kawo nan ga yana kai kama kusan jikka 400. To in ɗan kasuwa na kuma sai ya azari ba. To littafi guda jikka 500, a gani wa yake da halin sayen shi? To mun sayo mun sa cikin maktaba saboda mutane malamai su rinka diba daidai ayar da suke so. Waye ma yadda mu da littafi? Wani mallamin ma in ka bashi littafin jikka 500 yanzu suna kai shi kasuwa. A'a, to jikka 500 ho mallan ba ƙaramin daji ba ne a wajen mu, ko ba haka nan ba ne? Suna nan littattafai da za a faɗa maka su mai mujalladi 100 100 suna nan. A tarihin Islami na Imam Zahabi, taba'ar da ni gani a jami'ar da muka karatu ta ƙasar Libya, ya kai mujalladi 100. To kaga, to jikka 500 wani mallamin yana da su, ina babu zancen a sai littafai ko ɗalibin ilimi zancewa, sai dai a yi zancen in ma abinci za a sayi in mallami na. To in kuma ya ga wata zawara, kaga cikin 500 ma sai an samu canji, tun da zawarin suna nan, akwai na 150, akwai na 200. A ga in ya jeho 200 ma sai ya riƙe 300. Ba ƙaramar zawara ta ga can 300 ba. Ka gani ko budurwa shi na yawan kyau da jikka 500. To ka ga ina shi sai littafin jikka 500 ga budurwa yarinya, kai, akwai waya. To Ibnu Ashur ya ce hadhihi aljumla, wannan jumla da Allah ya buɗe aya da ita, khatamallahu ala qulubihim, jariyatun majrat ta'lil, ta gudana ne irin gudana ta ta'lili, ba da sababin abu da dalilinsa, lil hukmi sabiq, saboda hukuncin da Allah ya faɗa wanda ya gabata, fi qaulihi ta'ala, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, wa bayanun li sababihi fil waqi', dan a nuna maka dalilin da yasa ba za su yi imani ba, tunda ya kamata a ce mutane sun yi imani. Yace li yadfa bi dhalika ta'ajjubul muta'ajjibina, don Allah ya tunkuɗe mamakin masu mamaki, min istiwa'il inzari wa adamihi indahu, don Allah ya tunkuɗe maka mamakin daidaituwar gargaɗi da rashin gargaɗi. Domin menene gargaɗi? Al-inzar huwa al-i'lam ma'a at-takhwif. Muna ganewa? A sanar da kai abu tare da tsoratar da kai, to shi ake kira inzar da Larabci. Ina fata ana fahimta ta. A ce maka avertissement da Faransanci, avertissement. To kaga in an ce an sanar da kai, yanzu kaga in ni ce maka wani hattara, abin da Bahaushe ka cewa hannunka mai sanda, ko ba ka nan ba ne? Asalin hannunka mai sanda, makaho in yana tafiya, to in akwai wani hatsari a hannun shi inda wanda yake riƙe sanda, sai a ce hannunka mai sanda kenan, baro wannan ɓangaren yau nan. To ka ko san mutumin da an ka tsoratar da shi daga abin da zai hallaka shi, sai an ka ce maka bari, da kayi da baka yi ba duk ɗai, kaga ai za ka yi mamaki, ko ba ka nan ba ne? To shi yasa sai Allah ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ne ya ruhe zukatansu. Kaga kenan sai ka daina mamakin dan kaga wani bai yi imani ba. Muna ganewa? Sai magana ta uku, ya kawo ta ne a cikin littafin, akwai sauran bayanai da Ibnu Ashur ya kawo, amma daidai nan ya ishe mu. Cikin littafin Irshadul Aqli Salim, shi wannan mai littafin Faizu Surayyih ya kawo shi, ya ce khatamallahu ala qulubihim istinafun ta'liliyun, ma'ana wata magana ce sabuwa, shine istinaf ta'liliyun, dan saboda a nuna maka dalili da hujja lima sabaqa min al-hukmi, na daga abin da ya gabata na hukunci, wa bayanun lima yaqtadihi aw bayanun wa ta'kidun lahu, Bayanun ne dan ai maka lima yaqtadihi, abin da yasa an ka hukumta rashin imanin su, ko kuma au bayanun wa ta'kidun lahu, dan saboda ayi bayani a ƙara ƙarfafa maka bayani. La yu'minuna, ba za su yi imani ba, to ga ƙarin bayani, khatamallahu ala qulubihim, ko ayi ta'kidin rashin imanin su dan ka gane cewa imanin nan ba zai yiwuwa ba. To kaga a matsayinka na ɗalibin ilimi, da wani zai ce maka meye alaka tsakanin wannan ayar da wannan ayar, suka ce ina ruwana, a ɗan ce ina ruwanka bai ko taso ba, bayani za ka yi. Tunda mu hujjojin mu na ganin dama ne, ce ni wannan ni babu mai zakwa shi mace ni, a ba ce an ka za a mace ka ba, ce baka sani ba ka huta. Malam Bahaushe ce ban sani ba ma ilimi ce. Allah ya kyauta. To waɗanga munasabata ne ya kawo guda uku, kuma galibi za ku ji kamar suna kusa da juna, duk da yake larabcin nasu yana da ƙarfi. Wani bi wanga ilimin yana da alaƙa ne da balaga, gano shi wani lokacin sai ka san uslubi na malaman balaga. To kaji munasabar wannan aya da ayoyin da ayar da ta gabace ta. To wannan ilimin shi mun kare da shi, sai mu tai zuwa ga khatamallahu ala qulubihim, Allah ya sanya rufi akan zukatansu. Muna ji da kyau ko? Khatamallahu ala qulubihim, Allah ya sanya rufi akan zukatansu. To nan a cikin littafin Fawaid fi Mushkil Qur'an na Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama, an gane ko? Yace Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya sanya rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, kuma Allah ya sanya rufi akan jinsu, wa ala absarihim ghishawa, akan ganinsu akwai rufi. Yace to walima qala wa absarihim wal jawab, an gane ko? Walima qala wa absarihim wal jawab anna al qulub kanat mujawwafa ashbahat al akyas. Domin nan in mun ka duba da Allah ya zo sai ya zancen cewa khatamallahu ala qulubihim, al khatmu yana nufin rufewa, sai an kai amfani da kalima ta al khatmu, intabe. Amma da an ka zo wajen gani sai an ka ce wa ala absarihim ghishawa, marmakon a ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, sai zaman to kenan al khatmu shine akan al qulub, shine akan as-sam'u, shine akan al-basaru. Amma shi al-basaru sai an ka kawo mai wanda ya bambanta da ni, ya bambanta da alqalbu da as-sam'u. To me dalilin wannan? Sai ce to ga amsa in baka sani ba. Wal jawabu anna al-quluba lamma kanat mujawwafatan, su zukata da sun ka zamanto mujawwafa, in an ce mujawwaf abin da kamar an rare shi, yana da wato an abin da yana da kamar a ce abin da ake ce ma kamar turu, yana da kamar wurin da ake iya saka wani abu. Ashbahatil akiyas, sai sun kai kama da al akiyas. Al akiyas jam'i ne na alkisu, intabe. Akwai al akiyas jam'i ne na alkayisu, mutumin da yake da kaifin hankali. Akwai al akiyas jam'i ne na alkisu, shine kana iya cewa yanzu zamanin mu kamar leda, ko wajen malamai kace kamar burgani. Yace fastu'ira al-khatm wat-tab'u wal akinnatu. Kalima ta al-khatm, abin da yake yana da baki kamar tulu, kaga ana iya cewa an rufe shi, sai a sa mai al-khatm, kamar marhi kenan. At-tab'u shi ma marhi, al-akinnatu marhi. Amma wal basaru laysa mujawwafan, shi ko gani ido ba kamar ba su da wani abu da za a yi cewa gashi can ciki wanda an rarake, kenan akwai wani rame ciki za a iya rufewa. Sai to ce fa ya ce to fa kana alladhi yunasibuhu al-ghishawa. Kunnai akwai rame cikin su, kaga ana yi cewa an tushe kunnai, ko ba haka ba? Zuciya kamar abin nan take, in kaga hotonta ana iya cewa ga inda akwai abin nan iska yake wucewa sai a rufe. To amma ido fa bai da wannan, to su ko sai a ce an samu su shamaki.
Kama a ce an sa kyalle, kaga abin da yake kamar ido, sai dai a ce an sa kyalle an rufe, amma ba a ce an sa marfi an rufe. Shi yasa sai Qur'ani yayi amfani da ghishawa, bai yi amfani da al-khatmu da at-tab'u ba. Nan ana nuna maka uslubi na balaga ta Alqur'ani. Mun ji wannan shubha ko? Shi yasa in wani zai ce maka, to me yasa an ka ce wa ala absarihim ghishawa, ba a ce khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim an kai shiru ba? Domin dan a nuna maka al-khatmu lil qalbi wa lis sam'i wal ghishawatu lil basari ko lil absar. Mun gane wannan da kyau? Ba ta ƙare ba. A cikin littafin Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatul Kitab na Ash-Shaykh Al-Allama Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, da ya zo ƙarƙashin wannan aya shi ma ya kawo wata shubha, sai yake cewa da Allah ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, wannan aya ce tana nuna a zahirinta cewa su kafirai kamar an cilastar da su akan kafirci, domin wanda an ka ce an sanya rufi akan zuciyarsa kaga bai da zaɓi. Ya ce wasu ayoyi kuma sun nuna cewa wato kafircin kafirai su ne suka zaɓe shi, domin Allah ce wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama ala al-huda, kaga su suka fifita. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur dhalika bima qaddamat aydikum labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum. Sai Shanqiti ya ce amsa a nan shine cewa Allah ya sanya musu al-khatmu da at-taba'u da al-ghishawatu da an ka faɗa, kullu zalika ya ce iqabun min Allah lahu, sakamako ne daga Allah, an gane ko, daga wajen Allah akan su, ala mubadaratihim lil kufr, saboda sun yi gargawar kafirci, wa takdhibir rusuli, kuma sun yi gaugawar ƙaryatar da manzanni, bi ikhtiyarihim wa mashi'atihim, da zaɓe su da son su. Fa'aqabahumullahu bi adami tawfiqi, sai Allah yayi musu uquba, ya sakanka musu da rashin dacewa, wal iyadu billah, jaza'an wifaqa, sakamako ne wanda ya dace, kama bayyanahu ta'ala bi qawli bal taba'a Allahu alaiha, sai ce mi, bi kufrihim, dhalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, sai ce mi, kama lam yu'minu bihi awwala marra falamma zaghu azagha Allahu qulubahum fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ya ce ila ghairi dhalika min al-ayat. Kinan kafirai wani na iya cewa to ai ana iya ba su shari'a, ko ba haka nan ba ne? To me yasa Allah bai ba su shari'a ba? Sai aka ce a'a, su gaskiya ce ba sa so. Da an ja wanda bai son ya gane, wanda bai kaunarka, ko ka kawo bayani, ka kawo hujja, yana karɓa? Bai karɓa. Su ba su da buƙata da tunda suna ganin annabawa ba kowa ba ne, ko su sun san ma Qur'anin ba gaskiya ne, amma su ganin suke zai hana su jin daɗi. Abinda Turawa suke ce ma mutane, shi musulunci an bi shi wahala za a sha, ya ce ba a shan giya, ba a zina, ba a bin mata, ba a kaza. Don haka wannan ana hana ma mutum jin daɗi ne. Ya kamata ɗan adam a bar shi da abin da ake kira liberté totale. To cikin liberté totale ana ta tahiya, malamai na ta wa'azi suna cewa ku yi hattara, sai ɗan bariki na cewa kai, malaman nan ba su gane ba ne. Sai an kabar su aka yi ta tahiya cikin liberté totale. To ana ta tahiya sai sun ka ce ƙato shi armi ƙato, mace ta armi mace, tau liberté totale, ta yarda liberté totale ko to a ma aure aure da ƙato. Shi ma wannan duk cikin ci gaba yake, development da liberté totale. Saboda mi? Saboda in an ka kauce ma hanya Allah, sannu sannu, ko baka gane ana cikin halaka ba, wata rana zaka gane. Muna gane wannan? To don haka wanda bai son ya karɓi gaskiya, sai Allah ya bar shi. Kafiran Makka, dan ka gane, duk duniya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dai balarabe ne dan uwansu, kuma da larabci yake magana. Kuma duk wanda ka iya wa'azi, ka san dai baka kai Annabi iya wa'azi ba. Duk wanda ka san Qur'ani, ka san dai baka kai Annabi sanin Qur'ani ba.
To kaga an kai ƴan uwan shi ma ba su imani da shi ba, saura suna ji sun in ma larabci na kai koyo na kai su gadin gadin na suna jin larabcin, kuma duk wanda ka iya kira'a, duk wanda ka iya kira'a, wallahi ba ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam iya kira'a ba. To kaka an kai shi karanta Qur'ani suna ji kira'a ta Annabi fa ba taka ba, kai dan istazu, kai da sai an koya mata tajwidi. Shi wanga daga wajen Allah ne Jibrilu ya tawo da Qur'ani na an gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen iya karatun Qur'ani Annabi, ƙarshen iya bayanin Alƙur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen fasaha da larabci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen usulubi na iya wa'azi da hikima da dubara ta wa'azi, duk wanda gare ka duniya ne ka san Annabi shi a ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. To ya an kai Laraba Makka da yawa ba su imani? Saboda shi wani gaskiya ce baya so. Ina fata ana fahimta ta. To kaji dalilin da yasa sakamako, shi yasa bari yarda in an faɗi abu ka ce ƙarya ne ko kasa. A'a, kakka yadda ka yi goyon bayan abu sai ka san me yasa zaka goyon bayan shi. Kakka yarda ka kyamaci abu sai ka san dalilin da yasa zaka kyamace shi. Shi wani kawai malam wane bai mai, don haka duk abin da malam wane faɗi ƙarya ne, shirme ne. Kuma malam wane yake so, duk abin da malam wane faɗi daidai na, wannan ai shirme ke. In ka ce ka yadda da abu, to me dalilan ka na yadda da shi? In ka ce abin ga mai kyau ne, ba mu dalilan da suke nuna abin nan yana da kyau. In ka ce abin nan bai da kyau, ba mu dalilan da suke nuna abin nan mara kyau ne. Wannan shi ne tafiya. Amma mu wani da ya ji wa'azin murya wani ɗaya gaji ce ku kashi, ku kashi, mu ba mu sauraron wani. Shi yasa wani bai da ma lokacin sauraron wa'azi a rayuwar shi. To tunda baka da sauraron wa'azi, kaka son ka tai lahira Allah ya saurare ka, a matsayin ka nawa? A matsayin ka nawa? Kai baka da lokacin sauraron magana Allah, kuma a tai lahira kuma Allah ya saurare ka, a matsayin ka nawa? Wa kake da shi wanda Allah yake tsoro, wanda Allah zai sauraren ka? Shi yasa gaugawar ƙaryatawa ba ta da kyau. Hatta da ɗaliban ilimi, in ka ji malami yana bayani, in ka ji baka gamsu ba, kakkai gaugawa cewa kuskure yayi. Abu na farko ce malam a ba mu dalilai. Har in ka ji hujjojin shi, in ka ji baka gamsu ba, to wannan lokaci sai kai bayani. Amma kana jin mutum na bayani bai kawo dalilai ba, ka ce baka yadda ba. Daga baya an kawo dalilai kuma ta bayyana ashe kai ne ka fahimci abin kuskure. Shi dan bai yadda ka hito kai bayani ka ce kai na kai kuskure, kaga ka haɗi. Allah ya muna tsari. To kun ji dai irin bayanin da shi Shanqiti ya kawo a ƙarƙashin wannan aya. To a nan kuma da an ka ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa, an gane ko? Nan dukkan qurra, nan shubha ce ta ilmul qira'at. Ghishawa ala wazni fi'ala, ghishawa daga ghashiya yaghsha, shine abu ya ruhu, shine ghashiya, an gane ko? Wato abu ya ruhu, ghashahu kuma ya rufe shi. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa Allah ce fa ghashaha ma ghasha. To malamai sun yi saɓani, shin shi da an ka ce khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa, kalima ta ghishawa mun ka ce tana da alaka ne da albasaru, ba ta da alaka da alqalbu, ba ta da alaka da mi, da as-sam'u. To a cikin ilmul qira'at za mu ga cewa akwai qira'at shadha, akwai kuma mutawatira. Amma bari mu fara da mutawatira saboda ɗalibin ilimi ya san inda an ka kwana. Ka san inda an ka kwana a matsayinka na ɗalibin ilimi, saboda wani ɗalibin ilimi zai ji abu bai tantance shi, bai ce ba haka nan ba ne, ko da aka bincike sai a zo a ilmance sai a iske abin nan akwai shi, sai kaga ya rikici. A cikin Suratul Jathiya wannan kalma ita ma ta zo, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, sai ce wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Kaga wannan ya nuna cewa kenan basar shi, kaga da ya zo wajen basar sai ce wa ja'ala ala basarihi ghishawa, kaga bai yi atfi akan wancan ba. Kaga yana nuna maka cewa kenan shi al-ghishawa ta ta'allaqu bil basar. Ɗai kenan. Sannan ilmul qira'at, Imamul Kisa'i da Imamu Hamza da Khalaf sun karanta wa ala basarihi, wa ja'ala ala basarihi ghashwa. To kaga a can dukkan qurra mutawatira sun karanta mi wa ala absarihim ghishawa, amma a nan Hamza da Kisa'i da Khalaf al-Kufiyun, an gane ko, sun karanta wa ja'ala ala basrihi ghashwa. Yanzu saboda Allah kana sauraron wani na karatu sai ka ji ya ce wa ja'ala ala basarihi ghashwa, sai ka ce kai, ga wani sabon Qur'ani. Kai da baka karanta qira'at ba, ina kai na cewa sabon Qur'ani? Qira'o'i ne na Alqur'ani daban-daban, in baka san su ba kama bakinka. Mun ji wannan da kyau. To shi yasa malamai dai sun kafi cewa da at-taba'u da abin nan da al-khatmu suna da alaka ne da al-qalbu. Kenan al-ghishawa ita ke da alaka da al-basar. Cikin Adwa'ul Bayan Shankiti ma ya tafi akan wannan. Sai dai akwai wata aya cikin Suratul Nahl, an gane ko, ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim, satami wa absarihim. Ban san ko mun fahimta ba. To nan bai ce ba wa ja'ala ala absarihim ghishawa ba. To yanzu ya za a yi da wannan? Sai an ka ce a'a, ita alwawu tana nufin al'atfu, amma ba tana nufin al-ishtiraku fil hukmi ba. Abin nuhi nan da an ka ce ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim, an gane ko, marmakon ya ce wa abin nan wa ja'ala ala absarihim ghishawatan ba, sai bai kawo ba. Amma in an ka hada fi'ili a larabci da abubuwa daban-daban, to kana bambanta su ne ta fuskar mi aikinsu. In nici ja al-ustazu wal himaru, me nake nufi? Malam ya zo da mi? Da jakki. Tahiyyar mallan, ko in ce tahiyyar ustazu da ta jakki ɗai ce. To ko an haɗa abubuwa tare, in an san abinsu ba guda ba ne, to in ka zo sai ka yi, sai ka rarraba su. Yanzu in nice akaltu ta'ama wal ma'a, yayi ya kenan akaltu ta'ama wa sharibtul ma'a, ko ba ka nan ba ne? Ka gani kenan tunda an ce at-taba'u yana da alaƙa ne da as-sam'u wal basar, kenan da ya ce ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim, to tunda ya ce wa absarihim, sai ka ce a'a, shi absarihim an yi atafin shi na, amma na shi fi'ili za a kaddara mai, don wani wurin Allah ya ce wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Don mu gane wannan da kyau. Shin an gane ko ba a gane ba? Saboda mas'ala ce ta ilmi, ana son ɗalibin ilimi ya fahimce shi. To a nan mun ce dukkan ƙurra sun karanta wa ala absarihim ghishawa ala wazni fi'ala, amma wannan ana nufin ƙira'a ce mi mutawatira a nan Bakara. Can kuma mun gaya muku akwai saɓanin karatu, wasu sun karanta wa ala waja'ala ala basrihi ghashwa. To amma in ka diba cikin littafin Mu'jamul Qira'at ya kawo cewa akwai ƙira'o'i daban-daban, amma ƙira'o'i ne bi shadda. To shadda ɗin nan, intabe, intabe, shadda kin nan, intabe, idan an ka kawo su, wasu suna suka ga waɗannan ƙira'at kai sai su ce babu su. A'a, asalin kalmomin a larabci akwai su. To shi yasa dan ka ƙara samun lugha sai ka san wagga kalima akwai ta don akwai wazaninta. Ko da an ce maka ƙira'a shadda ce, ba shi ke nuna babu ta a larabci ba. To bari ka ji, akwai ƙira'a wa ala absarihim ghushawatun, ghushawatun. Kaga waccan ƙira'a mutawatira ghishawatun. Kenan a larabci akwai laraba wanda ke cewa ghishawa, akwai laraba ke cewa mi? Ghushawa. Yace to sannan kuma an samu akwai masu karantawa wa ala absarihim ghashawatun. Kaga wannan ya ƙara maka ilimin ka na larabci. To amma a nan sai kai hattara. Cikin ilimin larabci akwai abin da ake cewa musallasul lughawi, muttahidul ma'na da mukhtaliful ma'na. Larabci yana da wani abu, musallas lughawi. In an ce musallas lughawi, kalima ce wadda tana ɗaukar wasali uku daban-daban. To kala biyu suke: akwai muttahidul ma'na, akwai mi mukhtaliful ma'na. Muttahidul ma'na shine wanda ma'anar shi ba ta canzawa. Kun ga in an ce al-ghashawatu, Ko al-ghishawatu ko al-ghushawatu, duk ma'anarsu ɗaya. Ma'ana a Larabci, ko ka ce ghashawa, ko ka ce ghishawa, ko ka ce ghushawa, duk ma'anarsu ɗaya. Shi ake kira musallasun lughawiyun muttahidul ma'ana. Amma akwai musallasun lughawi mukhtaliful ma'ana, wanda kuma wasalin zai canza, amma in wasalin ya canza kuma sai mi ma'anar za ta canza. Muna ganewa? Misali a Larabci, idan an ka ce alƙastu, sannan an ka ce alƙistu, sannan an ka ce alƙustu, ma'anar shi tana canzawa. Kaga kafin ta ɗauki mi fatha da kasra da mi damma. Ibnu Malik, kuna ji ana cewa Ibnu Malik ko mai alfiyan nan, alfiya ta nahau, to sai da rubuta baiti 1000 cikin wannan ilimin. Ba waccan alfiya ta nahau ba, yana da wata alfiya cikin musallasul lughawi, sunanta al-i'lam bi musallasil kalam. Kenan alqastu shine zalunci. In an kai makafin fatha, me yake nuhi? Zalunci. Alqistu kuma adalci. Alqustu kuma shine turaren wuta. Alqastu, alqistu, alqustu. In baka san wannan ba, muna ganewa? Alqastu zalunci. Wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Alqistu kuma adalci. Allah ce wa nada'u almawazin alqist li yawm alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Alqustu turare na hayaki wanda ake sawa cikin wuta. To kaji musallasul lughawi muttahidul ma'ana da mukhtaliful ma'ana. To almuhimmu dai, ghishawa shi ya tabbata a qira'a mutawatira, amma da ghashawa da ghushawa akwai su a Larabci, amma ba su tabbata a qira'a mutawatira ba. Sannan kuma wasu sun karanta wa ala absarihim ghashawatun, an gane ko? Sannan kuma wasu sun karanta wa ala absarihim ashawatun da ainun, wasu kuma sun karanta ishawatun, wasu sun karanta ushawatun. To in an ce ashawatun daban kuma usha, wato an ce ghashawa daban, ashawa daban. Duk da yake ghashawa, ghishawa, ghushawa suna nufin rufi, ashawa, ishawa, ushawa duk ma'anarsu ɗaya, suna nufin mi? Dundumi. In ka san dundumi, dundumi shine mutumin da in dare yayi bai gani da kyau, makamta. To ma'ana Allah ya sanya makamta. Kaga in an sanya rufi, to ai rufi kuma in an rufe ai baka gani, kenan makamta ta tabbata. Da haka wannan kira'a duk da yake shadda ce, bata karyata waccan ba. An gane ko? Allah ya ce wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. To sannan kuma an samu wanda sun ka karanta qira'a shadda wa ala absarihim ghashwatun, kuma an samu wanda sun ka karanta wa ala absarihim ghishwatun, kuma sun karanta wa ala absarihim ghashiyatun. An gane ko? To duk dai da ghishawa da ghashiya da ghashwa duk dai suna nufin rufi. Kenan in an karanta da ainun tana nufin rashin gani, in an karanta da ghainun tana nufin mi? Rufi. To tunda an sanya rufi sai a samu mi? Rashin gani. Kaji alaka tsakanin wannan qira'a da wannan qira'a. To khatama Allahu ala qulubihim, sai ce mi? Wa ala sam'ihim. Menene sam'u jama'a? Ji. To a nan ji, qulub, menene qulub? Zukata. Absaruha, gani. To dibo nan, kai ɗalibin ilimi, qulub mufrad ne ko jami'i? To jam'i ko pluriel, abin da suka ce ba pluriel da Faransanci ko? Akwai singulier, akwai pluriel, plural in ji masu karatu English. To sam'uha jam'i ne ko mufrad? Ha?
A yi magana fa. Mufrad. To, absar jam'i ne. To abin tambaya a nan, dan mi ne na farko an ka kawo jam'i? Qulub jam'i ne na alqalbu. Absar jam'i ne na albasaru, amma as-sam'u sai ba a kawo jam'i ba. Ka taba tambayar kanka? Ya? Duk da yake akwai ƙira'a shadha, ai as-sam'u yana da jam'i da larabci. Menene jam'in sam'u? Ku ba mu jam'in sam'u. A jam'i na as-sam'u ne ka tambaya. Asma' da mi? Eh? Ban ji ba. Istima' ba jam'i ba ne. Istima' masdar ne na istama'a yastami'u istima'an. To. Ha? Jam'i na as-sam'u muke nema. Asma' ƙarshe da bi bil ayn. Domin an ce al asma'u bil hamza jam'i ne na mi? Na alismu suna. To al asma'u, u, ainun, jam'i ne na mi? Na as-sam'u. To akwai qira'a shadha, khatama Allahu ala qulubihim wa ala asma'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun azim. Qira'a ce mi? Shadha. To amma yanzu qira'a mutawatira wadda da ita ake karantawa cikin sallah, mi yasa Allah ya kawo zukata jam'i, ya kawo gani jam'i, amma wajen ji sai kawo shi ne mufrad? In an ka tambaye ka bi zaka ci? Ha? Ban ji abin da kun ka ce ba. To a gurguje saboda lokaci ya kai, shine cewa mu riƙe da kyau. Shi as-sam'u fil asli masdar ne. As-sam'u fil asli masdar ne. Sami'a yasma'u sam'an. To shi ko masdar fil asli a larabci la yuthanna wa la yujma'u. Asalin masdar ba a kawo shi musanna, ba a kawo shi mi? Jam'i. Ibn Malik ya ce wa na'atu bi masdarin kathira faltazamul ifrada wat tadhkira. Kenan shi sam'u in an kalle shi a asalin shi na masdar ba a yi mishi, ba a yi tasniyar shi, ba a jam'in shi. Duk da yake ya halatta a malamai, malaman Basra da malaman Kufa sun yi saɓani, shin ana yi ma masdar jam'i ko ba a yi mishi jam'i? Zance mafi inganci ana iya tasniyar shi, ana iya jam'in shi idan akwai buƙata, dan jam'in shi ya zo cikin Qur'ani. To tun da ya zo cikin Qur'ani kuma an zo mi? An zo ƙarshe. Inda Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Kaga bai ce wa tadhunnuna billahi dhannan ba. To tunda Qur'ani ya zo da ba ai magana ta ƙari. To nan abin da nake son ka gane, shi masdar ba a jam'in shi. To tunda an hankalta ma asalin shi masdar ne, ba a buƙatar sai an yi jam'i. Ka ji magana ta nawa? Ta farko. Magana ta biyu, a larabci akwai abin da ake kira muqabalatul mufrad bil mufrad, muqabalatul musanna bil musanna, akwai muqabalatul jam'i bil jam'i, sannan kuma lokacin ana yin ta'kis. Kaga khatama Allahu ala qulubihim, an yi muqabalatul jam'i bil jam'i. Qulub jam'i ne, zukatan su. Kaga su ɗin nan jam'i ne, qulub jam'i ne, sai an kai muqabalatul jam'i bil jam'. Wa ala absarihim ghishawa, sai an kai muqabalatul jam'i bil jam'. Amma nan kuma sai an ka ce wa ala sam'ihim, sai an kai muqabalatul jam'i bil mufrad. To shi ko al-mufrad idza udifa ila al-ma'rifa yana koma mi? Ma'anar shi tana komawa jam'i. Abu guda, ɗa guda, ɗa ɗai tilo, idan aka yi idafa shi zuwa ga ma'arifa a larabci, wani lokacin sai ya koma jam'i. Wa in ta'uddu ni'matallahi, a menene ni'matallahi?
Ni'ima nawa ne? To an ce in za ku lissafa ni'ima Allah, in guda ce ai da ka ce ɗaya ka lissafa. A'a, in za ku lissafa ni'imomin Allah ba za ku iya ba. To an yi idafan ni'ima zuwa ga ma'arifa sai kuma mi jam'i. To sam'ihim ɗin nan mufrad ne, an yi idafa shi zuwa ga ma'arifa domin damiri yana daga cikin ma'arif as-sit, ya kuma ma'anar jam'i. Kakkace cikin Qur'ani akwai kuskure, kai ne baka gane inda an ka sama gaba ba. Mun ji wannan da kyau. To khatamallahu ala qulubihim, wasu malamai sun kace a'a, zuciya kowa yana da tashi. Kuna ji da kyau? Ko akwai wanda bai da tashi zuciya? Gani kuma sun kace idan mutum yana magana, ganin shi na mutane yana bambanta. Yanzu wani yana kallon ka ta gabanka, wani ta baya, wani ta dama, wani ta mi. Kaga ganin iri ɗaya ne. To ya ana jiwa, idan kana magana kowa jinka yake yi, ji iri ɗaya ne, shi yasa sai Allah bai kawo shi jam'i ba. Mun ji wannan. To yanzu kafin mu je ƙarshe, matsala biyu sun kai saura. Shin an tattauna tsakankanin malamai da ji da gani wanne ne fi muhimmanci a rayuwar ɗan adam? Dukkan su kowane ɗan adam baya fatan ya rasa ko ɗaya, tunda ni'ima ce ta Allah ko? To amma cikin su wanne ne fi muhimmanci? Kenan kan yanzu misali kenan kamar gara mutum ya zan kurma da ya zan makahu, kai abin da ka ɗauka ki. To, aha, ban ji ba. Eh? Gwara gwara. To almuhimmu maganganu ne na malamai, amma a ƙarshe an tattauna sai malamai sun ka ce shi ji, an gane ko? Da shi da gani kowanne yana da muhimmanci, amma mi? Amma malamai sun rinja, saboda wasu sun ce ai shi gani kana ganin abubuwa daban-daban, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma mutanen China suna da wani karin magana, rubba kalimatin aghnat an alfi kalima, rubba suratin aghnat an alfi kalima. Akwai hoto ɗaya ya wadatar da kalima 1000. Yanzu da an ka ce miye zaki, da kafin a ce maka wani wata dabba ce da ke cikin daji mai girma, mai farautar namun daji, mai gashi a kirjinta, mai kaza mai kaza, da an ɗauko hoto an ka nuna ma ya isa ko bai isa ba? Suka ce wannan nuna gani ya fi. Amma dai abin da malamai suka ɗauka, in an ka hankalta, wato ji ya fi gani muhimmanci. Suka ce dalili kuma an fi samun malamai cikin makafi, ba a samun malamai cikin kurame. A tarihin malamta sai ku ga makafi da dama sun zama malamai, amma kurame da wuya ka samu malami kurma. Yana rubutu ana samu, amma ya yi karamci. Sannan mahaddata alƙur'ani an fi samun su cikin mi? Makahi. Duk da yake cikin kurame ma ana samun mahaddata alƙur'ani. Mun gane wannan da kyau ko? To kurma kuma ba karanta ƙur'anin zai ba, sai dai ya rubuta shi. Ga wani ya ce to akramakallahu ya na za a yi kurma ya karatu a san hafizi ne, ba ba haka ba? Sannan yanzu an yi kamar wuraren har da alƙur'ani na kurame, an yi huruful hija'iyya da wasali, da kurma ya zo sai shi haka yana karatu, malamin yana ganewa. Na gane shi a saman intanet yanzu an yi su. To sai abu na ƙarshe, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Kenan wannan ya nuna sai Allah ya fara da mafi muhimmanci, sannan mafi muhimmanci, sannan mafi muhimmanci, ko mai mafi muhimmanci, sannan mai muhimmanci, sannan mai muhimmanci. Dibo, zuciya ta fi muhimmanci, sai an ka fara da ita. Ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat wa idha fasadat ala wa hiyal, zuciya ta fi muhimmanci a dan adam. To sai Allah ya fara da ita. Wa ala sam'ihim, sai an ka zo zuwa ga ji, saboda ji in ba dan adam ya kai wani matuƙa ba ta gajiya, to ko da yayi bacci yana ji. Shi yasa Ashabul Kahfi Allah ce fa darabna ala adhanihim, duk baccin da ya kai inda dan adam baya ji to ba ƙaramin bacci ba ne. Amma akwai lokacin da mutumin yana bacci amma yana jin abin da ake faɗa. Amma gani wa da ka tashi in zaka bacci, ba yiwuwa kana bacci kuma kana gani, ba shi yiwuwa. Wa ala absarihim ghishawatun, sai Allah ce wa lahum azabun azim, suna da azaba Mai girma. Allah kai mu da tsari. Mun ji wannan da kyau ko? Yawwa, suna da azaba mai girma. In muka diba nan, duk dama'irkin da Allah ya amfani da su damiri ne na maza. Kaga da Allah ce innal ladhina kafaru, alladhina asali na maza ne ba na mata ba ne. Kafaru, alwawu nan wawul jama'a ce ta maza, bai ce kafarna ba. Sawa'un alaihim, bai ce alaihim wa alaihinna ba. A anzartahum, bai ce a anzartahum wa anzartahunna ba. Am lam tunzirhum, bai ce am lam tunzirhum wa lam tunzirhunna ba. La yu'minuna, duka dai. Khatama Allahu ala qulubihim, bai ce wa ala qulubihinna ba. Wa ala sam'ihim, bai ce wa ala sam'ihinna ba. Wa ala absarihim, bai ce wa ala absarihinna ba. Ghishawatun, sai ce walahum azabun azim, ko bai ce walahum walahunna azabun azim ba. To ku cikin kafirai ana samun mata ko ba a samu? To me yasa ba a kawo su ba? To nan shine ake kira ta ka'ida ce usuliyya, riƙe ta da kyau, taghlibi janibi dhukuri ala janibil inath. In an ka kawo maza, in ba a kawo mata ba, in hukuncin guda ne, to mata sun shiga ciki. Mun gane wannan? Yusufu a'rid an hadha, sai ce mi? Wastaghfiri li dhanbiki, sai ce mi? Innaki kunti minal khati'in, bai ce innaki kunti minal khati'at ba a larabci. To kaga kenan maza sun shiga cikin wannan aya, kuma mata sun yi mi? Sun shiga ƙarƙashin hukuncin wannan aya. Yan uwa, saboda lokaci yayi, akwai wani takaitaccen bayani ƙarƙashin wannan aya, mu bashi saboda za mu tashi aya ta gaba. Idan muka zo sai mu yi bayanin wannan, sai mu dora insha Allah rabbul alamin. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.